Samun kuɗi ne a ce kai ne kake abu kaza, kai ne kake Edita, to kaga maganar mu ta farko, gaba ta farko ita ce cewa wato gwamnati ta ce za ta yi bincike, kuma an ɗebi kwana 3, in dai ba bayan su Barista Abba Hikima suka je ba su masu binciken, har yau ba a fara binciken ba.
Kwarai da gaske, haka ne.
Bincike kuma wato kamar ƙarfe ne, da zafi ake dukan shi. Abu na biyu, wato lalle ne gwamnatin Najeriya ta fito ta yi bayani akan bayanin da shi mai magana da yawun sojoji wanda BBC suka yi magana da shi ya yi cewa ba su kaɗai suke ɗauke da jirage marasa matuƙa masu makamai ba. Ya ce ba iya sojojin Najeriya ba ne suke da shi a Najeriya. Ya kamata su fito su mana bayani, civil defense ne suke da shi, ko 'yan sanda ne suke da shi, ko dai wata ƙungiya daban aka kawo suke yaƙi ba tare da an sani ba. Kaga wannan abu ne, in kuma wato gaskiya ne su sojoji ne suka kai hari, ba sa su aka yi suka ɗau alhakin harin nan don kar a samu wato matsala ba. To wannan maganar da kai ta rashin haɗin kai, duk da wato ita wannan gwamnatin tana ta cewa ta kawo haɗin kai tsakaninsu, kaga magana haɗin kai babu ita kenan har yanzu, tunda har za a kai hari, har a kashe 'yan ta'adda, in a lokacin ma sun ɗauka 'yan ta'adda ne, har su kashe 'yan ta'adda sama da 150, amma wani ɓangaren na sojoji a Abuja bai sani ba, har su 'yan BBC su ji labarin harin su kirawo shi, kuma bai kira wasu ya nemi ƙarin bayani ba, ya ce a mu ba mu yi aiki a wannan gurin ba, kuma akwai waɗansu wanda suke ɗauke da makamai a Najeriya bayan mu. Ya kamata wato kenan wannan yake nuna cewa ba wai iya rashin haɗin kai ba ne, kwata-kwata ma ba su san abin da suke yi ba. Edita, kana maganar ƙoƙarin a ɗau lokaci a tantance kafin a kai harin air strike.
Na'am.
In gaya ma gaskiya, bandits da 'yan Boko Haram sun yi matuƙar ƙwarewa wajen kaucewa air strike. Ba samun su yake ba, kashe kuɗi ake kawai a je a yi ta zubarwa a jeji, a ɓata gonakin mutane, a kashe mutanen gari. In ka kula, su kansu sojoji nasu statistics ɗin nake so in baka. Akwai watanni 3, kasan lokacin Nasiru El Rufai ai mun yi ta wato jinjina masa akan wannan, kuma muna kira ga sauran gwamnati su Yakan fito da jawabai duk bayan wata 3 ta hannun Samuel Aruwan, Kwamishina Samuel Aruwan, na alƙaluman irin hare-haren da aka kai a Kaduna, da yawan mutanen da aka kashe, da yawan waɗanda aka yi garkuwa da su, kuma sukan fito da bayanai akan nasarorin da sojoji suka yi.
jawabai.
Akwai ɗaya daga cikin rahotanninsu shekaru 2 ne da suka gabata da suka fitar, edita, suka ce sojoji sun yi ruwan bama-bamai na wata 3 a Kaduna. Kuma an samu nasarar kashe 'yan ta'adda 67. A wata 3 aka kashe 'yan ta'adda 67 a ruwan bama-baman da aka yi. Tun da kake har yau sojojin Najeriya ba za su nuna ma shaida muraran da za ka gani na harin da suka kai wa 'yan Boko Haram ko 'yan bandits ko 'yan IPOB, harin bam da ya kashe mutum 100 ba a cikinsu. Amma na farar hula magana da